Yanzu kuma mun zo darasi da ake cewa damma. Wato rufu'a. Za mu ji ana cewa wannan yana da wasalin rufu'a ko yana da wasalin damma. To me ake nufi ne da damma? Me ake nufi da rufu'a? Ana iya yi mata alama ƙaramar wawun haka, ana kuma wani lokaci yi mata alama haka. Misali, wannan harafin ko dai a yi masa wasali haka a sama, ko kuma a yi masa haka, duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. In dai ba a rufe yake kamar haka ba, to wannan zai zo nan gaba. In dai haka aka yi shi, to rufu'a ce. To wannan kuma tsuke bakinka za ka yi sai ka turo shi gaba kamar haka. Alamar rufu'a, alamar damma shine ka tsuke bakinka ka turo shi gaba. Wato hu, wu, yu, yu, wu, nu, hu, ju, hu, u, shu, su, ƙu. To haka duk wani harafi in ka gan shi da damma haka za ka ce masa u, bu, tu, su, ju, hu, nu, mu, yu, ƙu, lu, hu, mu, ƙu, su, cu, duka sai kai masa damma. To wannan shine alamarsa. Me misalinsa? Misalinsa yana da ban sha'awa, yana da matuƙar ban sha'awa misalin damma. Zai sa ka karanta kalmomi masu yawa. To alhamdulillah, ga misali na abin da ya shafi damma, wato rufu'a. Wannan shine u, ku, uku, uku, huɗu, buhu, buhu. Idan na yi damma duka ya zama shugu, amma ni ba haka nake so na ce ba, cewa zan ke shuga, shuga, wato sukari. Akwai wani gari mai albarka, Huguma, Huguma gari da kwanar Huguma, Huguma, Huguma. Wani garin kuma Duhuwa, ko kuma tarin bishiyoyi, duhuwa, duhuwa. Nan kuma doki ana yin wannan abu da shi, sukuwa, sukuwa. Ga wani sarkin magana, aku, aku. To aku ɗin nan idan na cire wannan fatahar sai na yi doma a nan, me zai koma? Uku, uku, huɗu, unguwa uku. To wannan shine misalai na damma. Kuma daga wannan darasi in Allah ya da a darasin gaba kafin mu je ɗauri to za mu fara haɗe baƙaƙe. Tun da muka fara wannan darasi ba mu haɗe baƙaƙen ba, daban-daban muke yin su don a gane su, a fahimce su. To yanzu insha Allahu daga darasi na gaba za mu haɗe baƙaƙen kuma wato za mu yi ƙoƙarin shiga ɗauri kuma. Allah Ubangiji ya samu gane, Allah Ubangiji ya fahimtar da mu, sai mun haɗa darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.